So kan magana ya ce, mu wakilai ne. Amma za mu duba ne game da abin da ya shafi godiya cikin wakilci da Allah ya ba mu. Sa'ad da muna wakilai, ta yaya ya kamata mu nuna godiya cikin wakilci da Allah ya ba mu? Idan na sa kalmar nan wakili a ciki, tamkar abin da wakili ke nufi shine wanda yana riƙe da matsayi ne ko yana iya riƙon matsayi na wani. Abin da ya mallaka a rayuwa, abin da yake da shi a rayuwa, ba shi riƙo aka yi, amana ne, amma ba nashi ba ne na dindindin. Haka matsayinka, haka matsayina. Wai ba? Shi rai ɗin ma fa da muke numfa da shi aro ne aka ba mu. In fa ka gaya na kusa da kai ka ce ran nan naka aro da aka baka. Kuma ranar da mai shi ya ga dama. Na ce abu guda ɗaya, kada ka jahilta cikin ababe da duniya ke bayarwa. Kada kuma ababe da duniya suke bayarwa su ɗauke hankalinka. Don't make that mistake. Mai Zabura ya rubuta Sura 3 aya ta 9 ya ce, ka girmama Ubangiji ta wurin mika masa haɗaya daga mafi kyau na amfanin gonarka. Ma'ana, ka yi sujada ga Allah da albarku da ya baka. Ki yi sujada da albarku da Ubangiji Allah ya baki. Bari zagayenka da kowa da kowa ya ga farin cikinka, sa'annan ya ga ɗaukaka Allah da kake yi ta albarku da ya baka.